Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin amfanin da ganyen bado yake. Ganyen bado dai ana samun sa a cikin ruwa ko kududdufi ko kogi, amma a kasance ruwan mai tsafta ne mai gudana wanda za a iya amfani da shi. Idan ma an yago ganyen badon, abin da ya kamata a yi shine za a wanke shi a tsaftace shi. Ana amfani da ganyen bado wajen yin maganin ulcer ko tama chronic. Insha Allah in kana jarraba ganyen bado za a samu sauƙi da izinin Allah. Yaya ake sarrafa shi shine ku biyo mu cikin bidiyon mu domin mu gaya muku yadda ake amfani da ganyen bado wajen yin maganin ulcer. Amma idan yau kai sabo ne a tashar Ɗan Isa 91, abin da muke so da kai, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mu je zuwa. Abin da yadda ake yi da ganyen bado wajen yin maganin ulcer shine za a samu ganyen bado a yago shi. In an yago shi za a shanya shi, amma a kasance yana da ɗan yawa. Idan aka shanya shi ya bushe za a daka shi. Idan aka daka za a tankaɗe. Idan an tankaɗe za ka je ka samo zumar ka mai kyau, ka tabbata original ce mai kyau, ba wacce aka yi mata algus aka haɗa da siga ba. To in dai ka tabbata zumar ka mai kyau ce, ko kuma yaya ake gane zuma mai kyau shine za ka samo ashana ka sa a cikin zumar, za ka ƙyatta. To idan ka ƙyatta ta, in dai ka ga ta kama, to wannan zuma tana da kyau. To abin da za ka yi abu na biyu shine in ka samo zumar ka za ka haɗa ka kwaɓa su. Idan ka kwaɓa su guri guda za ka bar shi bacin ka kwaɓa, a taƙaice a ce ta samu kamar awa 2. Daga baya sai ka samu a dinga lasa. Da safe za ka samu ka lallashi wannan ganyen bado haɗe da zuma ɗin da safe da yamma. Za ka dinga yin sa haka kullum, ka samu ka dinga lasar wannan ganyen bado haɗe da zuma. Insha Allahu duk inda ulcer ta kai da kama ka, tsawon sati ɗaya za ka samu sauƙi. Kar a manta yadda muka gaya muku haɗe shine za a samo ganyen bado a shanya shi, kuma fa akwai sharaɗi saboda ɓangaren lafiya za ka samu ruwan da yake da tsafta. Sannan akwai yankin da ba su da bado, musamman waɗanda suke da sahara, amma in dai da kogi a yankin ku insha Allahu za a samu wannan ganyen bado a wanke shi, a haɗa shi, a daka, a tankaɗe. An haɗa, an daka, an tankaɗe, sai a kwaɓa da zuma a dinga lasa tsawon sati guda da izinin Allah duk mai fama da ulcer ko gyambon ciki ko kuma irin zafin ciki hakan nan ko zafin ƙirji, in dai ana shan wannan sirri na ganyen bado da izinin Allah za a samu sauƙi kuma a warke da yardar Allah. Kar ku manta idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91 ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce. Sannan kar a manta da sharing, domin ana mana sharing bidiyoyin mu za su je gun wanda ba su san da bidiyon mu ba, ta inda zai amfana, domin wannan sadakatar jariya ce, ka taimaka waɗanda ba su san da wannan abu ba kuma zai taimake su da izinin Allah. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun.